Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance tashi Tauhida ta shiga JSS3 yayin da Jamal ya fara Afton America, jami'a mai zaman kanta a garin Adamawa. Soyayya da gatan da Hajiya Manga ke nuna musu babu kama hannun yaro, zuwa yanzu Tauhida ta san matsayinsa a gidan. Saboda haka take ƙoƙarin kamewa daga wasu abubuwan kada a dinga ganin zaƙewarta. Hakan yana ɓata ran Hajiya Manga, amma mahaifinta yana yawan ja mata kunne da cewa ita ɗin ba kowa ba ce face ‘yar Abayomi direba. Yawan nasihunsa a gare ta yasa ta iya riƙe matsayinta duk da tana da ƙarancin shekaru. Girma ya fara zuwa. Girma ya fara zuwa, ta zama ‘yar budurwa mai shiga rai da wuri saboda halinta na surutu da yawan tambaya. Iyakar surutun nata dama daga babanta sai Nanna da madam. Idan ta je hutu wurin danginsu sai ka gani yanayin Hajiya Manga. Gidan gaba ɗaya daina yi mata daɗi yake yi sai ‘yarta ta dawo. Jamal tun yana cewa ta yi masa ƙwace har ya dawo ya zama ba su da sirri ga juna. Babbar matsalar sa ita ce zaman sarƙaƙƙen ɗan ƙwaya da shaye-shayen kayan maye. Kunnuwar wannan masifa cikin rayuwarsa ba ƙaramin tashin hankali ya zo wa Hajiya Manga ba. Alhaji Audi ne da wannan aikin kamar yadda ta gano daga baya. Shi ya umarci Tony ya kulla abota da Jamal ya dinga jansa a jiki, a haka rayuwarsa ta ɗauki turba daban har ya sauya suna zuwa Tarantula a wurin abokan shashancinsa. Hajiya Manga ta yi kukan ta yi faɗan, sai daga baya ta fuskanci Alhaji Audi da gangan ya yi mata haka. Bai ji kunya ba ranar da ta tunkare shi ya ce yana son nuna mata cewa 'ya'yanta ba su isa komai a kansa ba. Duk wani shiri da ta fara akan gina Jamal dole ya rushe. Mutane suna ganin bakinta akan rashin nuna kyama akan halin ɗan nata, sai ma ƙara jinsa a jiki da take yi. Ita kuwa ta fi kowa sanin idan ta bar Jamal gaba ɗaya tamkar ta amince Alhaji Audi ya yi galaba a kansu ne. Tauhida tana daga cikin mutanen da suka san ɓoyayyen halayensa don ta sha kama shi a wurin dabbobi yana yi. Kullum roƙon rufin asiri yake yi a gare ta. Yana nuna mata zai daina, damuwarsa bata wuce yawan kukan mahaifiyarsa akan yayansa ba da sababbin halayensa. Sai dai kuma duk yadda ya so dainawa abu ya ci tara, gashi har yanzu bai san takunkumin da Alhaji Audi ya sanya mata ba. Hasali ma jansu yake yi a jiki sosai da shi da Tauhidat ɗin. Shamsu a lokacin yana bautar ƙasa bai fa ƙirga ba ta taɓa ganinsa tun zuwanta gidan. Yau ta kama Asabar, Jamal ya zo hutun ƙarshen mako gida. Yana zaune a ɗakinsa ya ji bugu haɗe da sallamar Tauhidat. Da sauri ya kashe tabar wiwi ɗan hannunsa ya tura kwalaben Benalin ƙarƙashin kujera ya tashi yana layi. A ya shina ya dinga fesawa sai da ɗakin ya yi ƙaramin hazo sannan ya buɗe. Sanye take da kayan Islamiyya, riga ta ɗan wuce gwiwa da wando sai hijab. Ranannin idanuwansa ya sauke mata ta ja da baya. Dama ba shiga za ta yi ba don Fafa da Madam Zainaba suna mata gargaɗi sosai akan haka. Tsabar wayanta ya sa ta gane ya sha wani abu, ta taɓa baki, Tarantula ne ko Jamal? Ke fa akwai sa ido, ya ce murya na rarrabewa. Murmushi ta yi masa wanda ya hasko siririyar wushiryarta ya ƙara mata kyau. Na dai gane Tarantula ne, nan nake kiran ka dama. Gaban ya dan faɗi don koyaya ya sha wani abu tana saurin ganewa. Cewa ya ta faɗa mata yana wanka zai shigo idan ya fito. Dariya ya bata ganin bai yi tunanin nan na za ta iya gano ƙaryarsa ba, ta ce, to waye ya faɗa wa Tauhidat ɗin yana wanka? Ito kuma da ‘yar gaskiyarki, to jiran minti 10 a 5 ma ya isa. Ya koma cikin ɗakin da sauri duk da yadda take faɗa masa Islamiyya za ta tafi. Tsayuwa ta a bakin ƙofar saboda muddin ta koma sai nan ta tambaye ta ina yake. Idan ta yi mata ƙarya kuma za ta yi saurin gano cewa ya yi halin ne ta shiga damuwa. Ƙarar buɗewar ƙofar ɗakin Shamsu ta ji ta kawar da kanta gefe. Tun zuwan ta gidan bata taɓa ganin ya sakar mata fuska ba, wani wari da bashi da ƙari ne suka haɗu suna sulalowa daga ɗakin nasa zuwa hancinta. Cikinta ne ya soma ya matsawa, amma maimakon ta ja ba sai ta tunkari ƙofar hannunta akan hanci. Ko wani abu ne ya mata a ɗakin ta tambayi zuciyarta, niyyarta ta rufe ƙofar ta sanar da mai yi musu shara ya duba. Sai ganin mutum ta yi ƙiƙam a bakin ƙofar, da saurinta ta ja baya a daidai lokacin da ya watsa mata wani mungun kallo. Ya rufe ƙofar garam akan fuskarta. Jiki na rawa ta juya za ta bar wurin, kiran da Jamal ya yi mata ya ƙarasa gigita ta. Ganin yadda tsoro ya bayyana a fuskar ta ya sanyaya masa jiki. Ƙofar ɗakin ya kalla ya bi ta da kallon tuhuma, tambayoyi ya dinga jero mata yana bin ƙofar ɗakin da harara tamkar ita ce Shamsun. Kin haɗu da Shamsu ne, ya yi miki wani abu? Gaba ta yi da sassarfa kafin ta iya bashi amsa mata fa Jamal na san nan na ta gaji da jiranka kuma ni ma na makara Islamiyya.
Zargi ne ya ɗansa a ransa game da Shamsu saboda ganin ta da yi a bakin ƙofar ɗakin. Nan da nan kuwa zuciyar 'yan ƙwaya ta tunzura, shi ya kama ƙofar ya murɗa a fusace. Ko gizau bata yi ba alamun an rufe da makulli, bai tsaya tunani ba ya shiga bugun ƙofar da ƙarfinsa. Ka dalla malam, ka buɗe ƙofar nan idan ka cika namiji. Mungun tsoro ne ya sake kama Tauhida, ta dawo tana roƙonsa ya bari saboda babu abin da ya yi mata. Kallon da ya yi mata da jajayen idanuwansa da mayan wiwi ya fara saki ya sa ta yin baya. Bata bar magiyar ba, shi ma ya ci gaba da buga ƙofar. Daga shi sai tawul a ƙugu ga danshi a jikinsa, da gani daga wanka ya fito. Abinka da dama ta ciki na ciki. Ga kan ba daidai ba, 'yan abubuwan da ya sha sun fara yi masa karo, kawai sai Jamal ya kai masa naushi a baki. Tauhidar cikin gida ta ruga a guje lokacin da Shamsu ya sharara wa Jamal marirai a ɓace. Sa'ar ganin Hajiya Manga ta yi a ƙasa za ta fita, ta riƙo hannunta da sauri tana faɗa mata me yake faruwa. Ita ma nata hankalin tashi ya saka ɗunguma har da Fanna da suke kallo ita da Kulsum da ‘yarta ta biyu a yi mana. Turis kowa ya musamman Hajiya Manga da suka fito. Shamsu ne da hannu ɗaya ya shaƙe Jamal ya manna bayansa da bango. Yanayin jikinsa dama ba ɗaya ba, Shamsu ya ɗara shi tsayi, sannan kana ganin sa kaga ƙaƙƙarfan namiji. Jamal kuwa ɗan hutu ne daga sama har ƙasa, wai amma duk wahalar nan da yake sha yana kakari bata hana shi magana ba. Ko kallon banza ka sake yi wa ƙanwata sai na tibi. Hajiya Manga ta daka mata tsawa, ya isa haka, ta kalli Shamsu da ko kunyar ta bata sa ya sake shi ba. Ta ce masa sakar min ɗakai kuma idan na kifa, ya ce a wulakance yana taɓa baki. Furucinsa ya ɗaure wa Tauhidat kai, Fanna ma duk tsegarancinta sai a bayan ido take iya yi wa Hajiya Manga maganar banza. Shi yasa yau daɗi ya kama ta, faɗan da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi. Cikin takunta na matar da ba ta ɗaukar bare jurar raini ta isa gabansu ta ɗauke Shamsu da marin da ya yi sanadiyar sanya shi sakin Jamal. Wurin tamkar ɗaukewar wutar nefa don kowa shiru ya yi, ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya ɗago ido yana kallonta. Kika mare ni? Ta cikin zagayayyen farin gilashin idanuwan da ta zuba masa nata idanun, sannan ta nuna shi da yatsa. Ko za ka rama ne? Raina ƙuna ya shige ɗakin sai ya bugo ƙofar da ƙarfin tsiya. Juyawa sai ta kalli Jamal, takaicinsa yana mamayar ta. Cikin faɗa ta ce, me ya haɗa ka da shi? Ban gargaɗe ka akan iyalin Audi karan ba? Mamakin maganar ta ya saka kowa mutuwar tsaye banda Jamal da ya daka tsalle yana ɗaga hannuwa irin na jinjina. Wonan na wonan na kina fire my sweet. Shut up! Ta daka masa tsawar da ta sa ya kama baki ya ɓame kamar ba shi ba. Sannan ta sake tambayar me ya haɗa su. Zumburo baki ya yi, ta ɗago hannu za ta make shi, ya yi saurin mayar da shi sannan ya nuna Tauhidat. Fitowa ne na ga ƙanwata a tsaye a ƙofar ɗakinsa, jiki na shakin. Hajiya Manga ta gida kai tana jiran ya ɗora bayanin ta ji ya yi shiru, daga nan sai aka yi me? Ta ce ya yi mata wani abu ne? So saƙiya ya kama yi yana ɗan murmushi, ito gaskiya bata ce ba, amma yanayinta ya sa na ji ƙara na tauna aya ko don tsakuwa ta ji tsoro. Fanna kasa daurewa ta yi saboda yanayin maganarsa, ta kwashe da dariya, ita fa saboda shirmansa shi yasa take ɗan ɗasawa da shi. Jamal ba tauna tsakuwa kai don aya ta ji tsoro ba, yana tsaye gaban mahaifiyarsa ya ɗaga mata hannu da ‘yar dariya. Sammakal anti Fanna tun da kin gane. Ita ma Hajiya Manga dariyar ya so bata, ta riƙe ta tare da kama kunnensa. Gashi nan an tauna ka ai kafin ka tauna ayar. Tauhida ya taɓa ki ne? Girgiza kai ta idanuwanta akan Jamal da take jin takaici ya janyo wa kansa duka a dalilinta. A'a nan na kawai fawar. Kafin ta karasa Hajiya Manga ta ja hannunta suka koma ciki saboda hasashen me za ta ce. Fanna ta so samun kanin labarai ta samu ta haɗa gulmar da za ta kai wa mahaifinta. Hajiya Manga ta ja ta har ɗakin farko idan an shiga falonta kafin babban wanda ta bar wa Tauhidat. Nan suka shiga tana riƙe da hannunta har lokacin ita duk tsoro ya kama ta. Jamal na isowa Hajiya Manga ta tura ƙofar, ransa kuwa ya ɓaci ya soma kunkuni. Jamal na isowa Hajiya Manga ta tura ƙofar, ransa kuwa ya ɓaci ya soma kunkuni. Natfiya nan na ni ne fa na fara shigar mata, ya ci a ce da ni aka karasa komai sai da aka zo wurin daɗin zaki kore ni. Kama ƙofar yayi zai buɗe ya ji ta ce Jamal da muryar gargaɗi. Ba dan ya so ba ya haƙura, amma sai da ya manna kunnensa a jikin ƙofar. Ganin yadda Tauhidar ta tsure ya sa Hajiya Manga sakin fuska tana murmushi. Ni kam a bar a tausayawa ce, daga ke har Jamal ɗin babu wani jajirtacce. Yara sai ka ce 'ya'yan tsuntuwa ba rainona ba. Dariya ce ta so subuce wa Tauhida, ta sa hannu ta danna bakin. Daga waje kuwa muryar Jamal suka ji yana cewa nan ya haka ne sai ki sa ta raina ni. Namiji kamata kina zubar masa da aji a gaban kanwarsa. Dama ta yi zargin ba zai tafi ba, taɓa baki ta yi na mama da dai. Tana jiyo takun sai bar wurin yana mita suka yi murmushi ita da ‘yarta.
Tambayar ta yi ko wari ta ji a ɗakin Shamsun, ta amsa da i duk da kasancewarta a waje. Gargaɗi Hajiya Manga ta yi mata sosai akan ko hanya kada ta yarda ta dinga haɗa ta da shi. Babu doguwar tambaya ta yi alkawarin bin umarninta. Duk da muguwar makarar da ta yi kuwa a haka ta wuce Islamiyya. Shi kuwa Shamsu tun da ya koma ɗakin zuciyarsa take tafasa da ɓacin rai, yadda baya son mutane ko shiga shirgin su, haka yake so shi ma kada a shiga nasa. Duk faɗin gidan kuwa ba shi da abokiyar hamayya kamar Hajiya Manga. Wayar mahaifinsa ya kira yana kumbure-kumbure ya faɗa masa cewar matarsa ta mare shi, sannan wannan 'yar aikin tata wato Tauhidat ta ji warin ɗakinsa. Da farko Alhaji Audi sai da ya ji tsoro ya sarƙafi zuciyarsa saboda sanin wace ce Tauhidat a gare shi. Haƙuri ya bai wa Shamsun akan zai yi mata magana idan ya dawo, sannan ya ijiye wayar. Hularsa ya cire ya soma shafa sankon kansa yana faman tunani. Sai gashi yana murmushi bayan mintuna kalilan, daga baya ma ya kwashe da wata muguwar dariya. Jinjina wa kwakwalwarsa mai zurfin tunani ya hango mafita a lokacin da ya dace yayi. Daki-daki zai bi komai har ya samu biyan buƙata. Ko da ya dawo da daddare bayan ya ci abinci ya tara iyalin nasa gaba ɗaya banda Hajiya Manga. Lokacin da sako ya riske ta na kiransa waya take yi, hannu ta ɗaga wa Madan Zainabu alamun kada ta dame ta da kiran nasa. Sai da suka yi jiran kusan rabin awa sannan ta iso tana zuba wani irin kamshi mai ratsa zuciya. Jamal kallon ta yi tare da yin alamar ta yi kyau da hannun damansa. Kansa ta shafa cike da kulawa ta sake kular da Alhaji Audi da Shamsu. Zama ta yi ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya sannan ya soma magana yana ta ƙoƙarin danna ɓacin ransa. Hafsatu, mai ya kai ki shiga rigimar yara har da marin Shamsu? Gidan nan kaf kun san cewa shi ba mai son hayaniya ba ne, shi yasa yake ƙoƙarin nesanta kansa daga kowa. Ɗago kai ta yi cike da isa ta ce, "Ka tara mu ne ka ji abin da ya faru ko ka tare wa ɗanka?" Idan na farkon ne, na riga na yi wa Tauhida faɗan kada ta sake bari wani abu ya haɗa ta da shi. Sannan kuma na mare shi saboda rashin kunyar da ya yi min. Idan kuma na biyun ne to sai in ce asuba ta gari. Dan ina da abin yi kafin na kwanta. Tashi ta yi abinta ko waige babu ta ƙara gaba. A yadda Alhaji Auri yake jan Jamal da Tauhidat a jiki kuwa sai kunya ta rufe su. A fahimtar su suna da laifi, su ma bai kamata ta ba da wannan amsar ga mijinta ba a gaban su. Shi kuwa Shamsu da igiyar sake a hannunsa take da ta daɗe da bar musu gida. Fanna dai nata ido ne take ta rarrabawa a tsakaninsu. A kunyace Jamal ya ce, "Baba, ka yi haƙuri," ya kuma juyawa ga Shamsu shi ma ya bashi haƙurin. Tauhida ta ma sahunsa ta bi. Alhaji Audi ko ya dinga rangwaɗa kai gefe kamar tsohon kadangare yana cewa babu komai. Tare da saka musu albarka, kuɗi ya kawo masu tsoka ya damƙa wa Shamsu. "Gobe ka ɗauki ƙannenka ku je shopping, kowa ya sayi abin da yake so." A take ya raba kuɗin gida huɗu, ya miƙa wa Fanna kashi biyu na Kulsum da Aimana, sannan ya ba wa Jamal kaso ɗaya ya miƙe. Alhaji Audi ko ya nuna kamar ransa ya yi masifar ɓaci ya daka masa tsawa, "Ba na son rashin hankali. Ina na Tauhidat? Ita da ‘'ya'yanta ‘ya'ya nannanku ta ɗauke su, saboda haka a wannan matsayin kai ma za ka mu'amalance su. Sannan cewa ne ku je shopping, ba a raba kuɗin ba." Miƙewa Jamal ya yi da ido yi wa Tauhida inkiya ita ma ta tashi. "Baba san makalfa, no worries, ni da ƙanwata za mu raba wannan, ke muje." Ita dai duk abin da aka yi babu wanda ya ɓata mata rai domin ta san matsayinta kuma ta riƙe shi. Tsoronta ɗaya bai wuce rigimar da ta janyo ba. Tun zuwan ta gidan ta san Nanna da baba da wuya su kwana uku baka ji tana maida masa magana ba. Tana matuƙar ƙaunar Nanna amma ta kasa fahimtar me yasa tsakaninta da mijinta ba irin yadda yake da Anti Fanna ba ne. A kwaridan da zai sada Jamal da falon hanyar ɓangaren su ya tsaya ya bata kuɗin, ko ɗaya bai zara ba. Girgiza kai ta yi ta ja baya, ya murtuke fuska kuwa. "Ina wasa da ke ne, come on, karɓi ki ware, dare yayi, ki je ki kwanta. Nanna za ta yi faɗa fa, ki ce mata yayanki ne ya baki yau kuma," ta ce da murmushi a fuskarta. Ƙememe ya ƙi yarda ta kira shi yaya ko buro da yadda take kiran Shahid, wai ƙara masa tsufa za ta yi. Ya tashi daga autan Nanna. Duk abin da suka yi a idon Hajiya Manga, har kullum waɗannan halaye na Tauhidat suke ƙara mata matsayi a zuciyarta. Lokacin da Tauhida ta shiga aji huɗu a sakandare ya yi daidai da kammala digiri ɗin Shahid daga Abdullahi Gul University a ƙasar Turkey. Zuwansa gida sau ɗaya tun bayan tafiyarsa, duk lokacin da ya yi waya da mahaifinsa ko Tauhidar zancensa baya wuce na matsananciyar kewarsu da take damunsa. Su ma ɗin hakan take a wurinsu. Fafa Abayomi baya gajiya da yi wa jama'ar gidan nan hidima, musamman Hajiya Manga da Alhaji Audi. Sun yi masa komai a rayuwa, an raba 'yarsa da maraicin uwa, ga makaranta mai kyau tana zuwa. Babban ɗansa kuwa sai son barka a nasa ɓangaren, shi ma Shahid ɗin ba ƙaramin ƙoƙari yake yi a makaranta ba. Saboda kada ya ba waɗannan mutanen kunya, burin sai ya dawo ya samu aiki mai kyau domin mahaifinsa ya huta.
Yau ta kama Juma'a 12:30 Tauhida ta dawo gida. Tun a mota take yi wa Papa kuka yana ba ta haƙuri. Speech and Prize Giving Day ɗinsu zai kama ranar hutu ne, suna ta shirye-shiryen gabatar da drama. An yi rehearsal na sati 3, sai da ya rage kwanaki 10 aka cire sunanta daga 'yan diramar, wai ta fiye murmushi. Da Yarbanci suke magana a motar, hancin ta yayi ƙato saboda kumburi. Papa, me ya laifin yawan murmushi? Babu, ya ce da taushin murya. Ya tabbatar da wuya idan Hajiya Manga bata ɗora masa laifin saka ta kuka ba. A drama ɗin taku amma wani matsayi aka baki? Ana buƙatar yawan murmushi ko kuwa? Kai ta dukar a hankali ta ce, "Barauniya zan fito, sata za mu je gidan soja a kama mu." Abayomi ya kashe mota yana dariya, banda abinki barawa ina ya ga ta dariya. Yana dariya fa za a kama shi da sauran abokan sana'ar tasa. Yadda ta ci burin diramar nan dole ta yi kuka, jan hanci ta yi ta ce, "To su bani polis mana." Dariya maganar ta bashi, "Ki yi haƙuri kai, polis ɗin ma ai ba a san wanda ba sa iya rufe bakin su, sai a raina su." Fushinta ta ƙara ci saboda ganin ya goyi bayan abin da aka yi mata ta haƙura. Alƙawarin tafiya da ita wurin iya bayo hutu da ya yi mata ne ya sanyaya ranta. Ta saba jakarta za ta shiga gidan ya sake kiranta, fuskar sa kaɗai ta sanar mata magana ce da yake so ta ɗauka da muhimmanci. Hajiya ta faɗa min za ku je a nema miki wata takarda da za ki iya zuwa wurin Shahid jiya. Wai tana so mu je graduation ɗinsa, ni dai na faɗa mata ba zan je ba. Tauhida ta ce, "Papa, me yasa?" Murmushi yayi mata ganin tana neman tayar da hankali. Duka irin kyautatawar da ake yi mana a gidan nan, kada ki manta matsayina bai wuce direba ba. Bai kamata na saki jiki na yi ta ƙara musu nauyi fiye da wanda suka ɗauke min na karatunku da ciyarwar mu ba. Ke ma ba dan Hajiya ta nuna ɓacin rai ba da kin yi zaman ki, ba na so a kwaɗaita miki rayuwar da ba taki ba. Maganganunsa sun sanya jikinta yin sanyi, nuna masa ta yi ita ma za ta ce wa Nanna ba za ta ba. Kada ta soma, ya gwada kuma tabbas ba ƙaramin ɓacin rai ta nuna masa ba. Nasiha dai ya ɗora mata irin ta uban da yake tsantsani da ƙoƙarin kare martabar iyalinsa a idanun masu kyautata masa. Ɗakin su da Nanna ta wuce kai tsaye da zummar kai mata ƙarar malamin da ya cire ta daga drama. Ta yi sallama ta kai sau biyar a ƙofar ɗakin babu amsa. Nata ɗakin ta shiga da yake jikin na Hajiya Manga, ta cire yunifom ta yi wanka, sai da ta gama shiryawa ta shiga ɗakin da sallamar ta. A zaune ta ganta bayan ta jingina da gado da alamun sallah ta idar, bacci ya ɗauke ta a wurin. Fuskar ta ta yi shatin hawaye da ya bushe, ga hoto ta damƙe a hannunta. Kwalla ce ta shigo wa Tauhida, ta fito daga ɗakin da sauri, ba ta da buƙatar neman bayani, ta gama gane hoton da yake yawan sanya nan na kuka. Hoton Jamal babansu da ɗayan Kamal, kamar yadda take kiran Arkam. Tun bata daɗe da zuwa gidan ba ta san babbar damuwar markiyar ta. Nata ɗakin ta koma ta ci kuka ita ma har bacci ya ɗauke ta. Sai dare suka haɗu da Hajiya Manga wadda ciwon kai ya hana ta fitowa. Kamar babu abin da ya faru haka ta sakar wa Tauhida ta fuska tana ta tsokanar ta akan cire ta daga drama da aka yi, ita kuma tana mita. Madan Zainaba sai kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya suna ta dariya cike da nishaɗi. Abu ɗaya ne zai tabbatar da farin cikin Hajiyar, ta bayyanar babban ɗanta, to ita ma Tauhida ɗin abin da yake damun ta kenan. Kwanaki ma sai da ta yi wa malamin Islamiyyar su tambaya akan addu'o'in biyan buƙata. Amsar da ya bata take son faɗa wa Nanne yanzu da ta ga hankalinta a kwance. Jira ta yi sai da Madan Zainabu ta tafi kwanciya sannan ta matsa jikinta, shafa kanta Hajiya Manga ta yi tana murmushi. Akwai magana a ɗan bakin nan namu ko Tauhida, ya aka yi? Kai ta sunkuyar saboda nauyin abin da za ta faɗa, sai da Hajiya Manga ta sake tambayar ta sannan ta faɗa mata. Malamin su ya ce duk mai son biyan buƙata ya yawaita sadaka da sallar dare. Farin ciki ne ya mamaye fuskar ta bayan ta gama sauraron bayanin, ko a mafarki ba ta tunanin akwai wata rana da za ta yi da na sanin sanya Tauhidat a ƙarƙashin inuwarta. Yarinya ce mai kyawawan halaye da ɗabi'u, ga ta san bata iya fushi ba, fuskar nan kamar gonar auduga. Sai a yi abin da ya kamata ta ji haushi ta bar nan na da ɓacin rai, ita kuwa tana murmushi. Kin ga muna sadaka sosai Tauhida, kuma sallar ma ina ƙoƙarin yi cikin dare. Ƙeya Tauhida ta sosa da ɗan murmushinta, nan na har da kuka fa, malam ya ce muna addu'a muna kaskantar da kai da kukanmu. Hajiya Manga bata san lokacin da ta rungume ta ba, ba wai dan bata yin ƙiyamun laila ba, sai dai maganar Tauhida ta ƙara mata kaimi sosai. Sun ɗauki lokaci suna hira mai daɗi tsakaninsu, tana son ta tambaye ta wannan ɗayan na jikin hoto amma kuma tana gudun ƙara mata damuwa. Da haka suka yi sallama har ɗakin ta taraka ta tana tunatar da ita yin alwala da kuma addu'a kafin ta kwanta. Ta ja mata ƙofar. Ko da ta koma ɗaki zurfi ta yi cikin tunani maganganun Tauhidat. Karfe 1:30 na ranar kuwa alam ɗin gefen gadon Tauhidat ya buga, ta tashi daga bacci sosai a idanta. Ɗakin Hajiya Munga ta je ta tashe ta, alwala suka ɗauro suka tayar da sallah akan katuwar da dumar da ta shimfiɗa musu.
Tun a raka'ar farko ta soma gyangyaɗi saboda bacci. A daddafa ta karanta Suratul A'la ta farkon da Nas a ta biyu. Tana sallamewa ta zauna kamar mai addu'a, nan bacci ya sake awon gaba da ita. Hajiya Manga da ta yi kusan rabin awa a biyun farko tana sallamewa ta kalle ta da tausayawa, kafadar ta ta dan bubbuga a hankali. "Tashi ki hau da kin ji Tauhidat." Firgigi ta buɗe ido ta ce, "Nan na kada mu manta da kukan, it is very important." Ta daga hannuwa tana cewa, "Ya Allah ka bayyana mana ɗayan." A haka aka yi sallar. A haka aka yi sallar, rabi gyangyaɗi rabi ibada a gun Tauhidar har 3n dare, sannan suka kwanta akan gadon nan na. "Dr. Karam, idan baka yi hankali ba depression zai kama ka," cewar babban likitan ɓangaren to psychiatry na cikin asibitin su. Maimakon ya nuna damuwa ko tashin hankali, sai ya gyara zamansa kamar wanda yake kallon kayataccen shiri a TV. Ta san za a rina, patient ɗin nata baya jin magana bare shawara. Dama can da ƙarfin tsiya Thomas da Josh suka kawo mata shi. Abokin nasu ya canza sosai, babu wani abu da yake burge shi yanzu, kullum cikin kunci zuciyarsa take. Ba dan aikin da yake zuwa ba ma da al'amarin nasa sai ya fi haka. Yanzu ta kai ta kawo ko bacci baya iyawa sai ya sha magani. Kuma sau tari kafin 4 ya farka. Ya mayar da asibitin gidansa saboda ba kasafai yake tafiya gida ba. Duk likitan General Surgery Department inda yake residency mai neman a kama masa aiki, musamman aikin kwana, Arkam yake bawa. Wuyarta ka ce masa yau kana da uzuri, ko tambayar ƙarin bayani ba zai yi ba saboda tuni ya gano ƙarya suke yi da yawansu. Aiki yake yi tukuru, shi yasa duka resident doctors ɗin ya fi su experience da gogewar aiki. Dakta, da kai nake fa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.